Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani shi ma mai suna LIDL, wanda mutum yana taɓa link ɗin da za mu ajiye muku a cikin description, zai kawo shi kamar haka. So yadda dai aka saba, shi ma da mutum ya zo sai ya sa email a nan, sai a sa password a nan, sai a maimaita password a nan, sai kuma mutum ya yi creating na wannan transaction password. Nan kuma wajen referral code ne, sai mutum ya bar shi, sai mutum ya sa wato Telegram user ɗinsa. Bayan ya riga ya cike waɗannan, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin "register now". Kana taɓawa shi kenan za ka yi register. So nan kuma wajen downloading ne na application. Idan kuma already mutum ya yi register, so ga guri nan da aka rubuta "have an account, go log in now" ɗin nan. So ni ina da account, bari na taɓa shi sai na je na yi login ɗin now. So ga shi nan ya buɗe min kamar haka. Zan sa email ɗina a nan, na sa password, kawai sai na taɓa "log in now" ɗin nan. Ga shi nan na sa, na taɓa log in now. So ga shi nan ya tafi, ya ce min success. So ga yadda fuskar platform ɗin take. So da sun kawo ka wannan wajen welcome ɗin nan, so in mutum ya ɗan karanta, kawai sai ya taɓa close. Za ka ga bayanai ne na packet packet ɗinsu da yadda abin yake. So ga shi nan na taɓa close, na yi closing ɗinsa. Za ku ga akwai wajen recharging kamar nan haka kenan. Ga wajen recharging, ga wajen withdraw, ga wajen downloading, nan kuma wajen rules ne, da kuma nan wajen company profiles. Duk in mutum ya shiga zai ga abubuwan da suke ciki. A nan ƙasa kuma za ku ga akwai wajen home, daman a home muke, wajen task, wajen team, wajen VIP da kuma wajen mine, sai kuma nan wajen customer care ne. So yanzu already kun ga a home muke. Wajen task kuma ba za mu ga komai ba tunda ba mu yi task ba. Sai wajen team. Shi kuma wajen team shine inda ake ganin wato referral code da referral link. Wannan na farkon shine referral code, mutum zai iya kwafa ya inviting na mutane. Wannan kuma referral link ne, shi ma zaka kwafe shi ka je ka inviting. So in ka samu mutane a ƙasan ka, za ka samu rebate. Akwai team A, team B, team C. Duk waɗanda suka yi rajista a ƙasan ka da na ƙasan na ƙasan ka, duk za ka samu rebate. So shine amfanin wannan. In mutum ya yi inviting na mutane sosai, zai samu kuɗi sosai. Sai wajen VIP, shi kuma shine inda mutum zai ga VIPs ɗin, wanda za ka ga gashi nan, za ku ga VIP 1 task guda biyar ake yi. Duk task mutum zai samu 0.48. So in ka haɗa gaba ɗaya zai zama wato 2.40 kenan. A wata mutum zai samu 72 USDT, wanda shi ana yin sa ne da $30. Da ka yi rijista za su baka $10, sai kai topping sai ya zama 30, sai ka shiga. So ga VIP 2 nan shi ma gashi nan, ga yadda yake nan, 120 ne. Ga VIP 3 450, ga VIP 4, duk dai ga su nan har zuwa wajen na ƙarshe VIP 10. So sai mutum ya zaɓi wanda yake so. So a nan kuma za ku ga kamar yadda na gaya muku, za ku ga $10 shine da ka yi rijista daman za su baka wannan $10 ɗin, wacce ita ce ta registration bonus. So kai kuma sai ka je ka yi topping. In ka yi topping sai ka samu ka shiga VIP ɗin da kake so. Sannan za ku ga akwai wajen API da wajen recharging da wajen withdraw da wajen funding, duka a nan gurin, a nan wajen mine ɗin nan. So a misali idan mutum yana so zai yi recharging, so a nan gurin da ka zo ka taɓa nan wajen recharge ɗin nan, gashi nan, bari mu taɓa shi. So kana taɓa shi zai kawo ka kamar haka. So kawai sai ka kwafi wannan wallet address ɗin da suka baka, ko ka yi scanning na QR code ɗin, sai ka je ka turo USDT ɗinka. Da ka turo, kawai sai ka taɓa submitting. So kana taɓa submitting zai fara counting. Da ya gama wannan counting ɗin, kawai sai ka yo back. So kana yo back sai ka dawo nan, sai ka duba wajen balance ɗinka, za ka ga balance ɗinka ya ƙaru da kuɗin da ka sa. So da balance ɗin naka ya ƙaru, kawai sai ka je ka sai VIP ɗin da kake so. So idan kuma mutum zai yi task ɗin, kawai sai ya koma home. Da ka koma home za ka ga VIP ɗinka a buɗe. So kamar nan za ku ga ga VIP wannan a buɗe. So kawai sai mutum ya taɓa inda aka rubuta kan VIP 1 ɗin nan. Kun ga gashi nan na taɓa shi. So zai kawo ka inda za ka yi task. Ga su nan items items ne, kawai sai ka dinga taɓa kowanne. Ka taɓa, in ya kawo ka nan sai ka ce submit. So in bai dawo da kansa ba, sai ka taɓa back sau ɗaya, zai dawo baya, sai ka ƙara taɓa submit. So haka haka mutum zai yi har sai ya yi wato task guda biyar. Yawwa, gashi nan na gama task ɗina guda biyar. So in mutum ya gama task ɗinsa guda biyar, kawai sai ya yo back. So da ka yo back sai ka koma wajen mine. So a nan ne za ka ga balance ɗinka ya canza.
So kun ga na dawo wajen mine, za ku ga yanzu ina da 12.40, wanda da $10 ne. Yanzu kun ga wannan ita ce 2.4 ɗin nan, ita ce wacce na samu revenue ɗin nan na yau, wanda yanzu za mu shiga mu withdraw ɗinta kamar yadda kuke gani. So idan mutum zai withdraw ɗin, da ya shigo nan, gashi nan an rubuta withdraw a nan, kawai sai mutum ya taɓa. So da ka taɓa, za su ce ka yi binding na wallet address ɗinka. In ba kai ba, sai ka taɓa submitting ɗin nan. So in ka taɓa submit, zai kawo ka nan add withdrawal method, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, sai ka je ka kwafo USDT ɗinka TRC20, sai ka sa wallet address ɗin a inda aka ce internetwork address. A ƙasa kuma sai ka sa wannan password ɗinka da kai creating wajen registration, wato withdrawal password. Kawai sai ka taɓa submit. So yawa, gashi nan na sa information ɗin nan, na sa wallet address, na sa password. Gashi nan na taɓa submit, ya tafi success. So yanzu na yi binding na wallet address ɗina, sai na yo back. So za ku ga wajen withdraw ɗin ya buɗe. So a nan haka inda aka rubuta amount, sai na sa wato amount ɗina a nan gurin, sai na ƙara sa password ɗina a nan, sai na taɓa da na ɗauko wallet address ɗina, kawai sai na ƙara taɓa submitting. Shikenan, na yi withdraw. Nan na sa amount, na sa password, na sa wallet address ɗina. Yanzu zan taɓa wajen submitting ɗin nan. Gashi nan na taɓa shi, ya tafi application for withdrawal successful. So shikenan, mun yi withdraw. Yanzu sai mu jira mu ga alert ya shiga, sai mu nuna muku. So ga shi nan kamar yadda kuke gani. So duk dai abin da ya kamata mun yi. Yanzu za mu jira wannan withdraw ɗin da muka yi, in Binance sun turo mana sai mu nuna muku. Yawwa, gashi nan Binance sun turo min message, wanda bari mu shiga ku gani. Gashi nan za ku ga, gashi nan "Your deposit of 2.4 USDT is now available in your Binance account." So kun ga gashi nan ya riga ya shiga kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun riga mun yi registration, mun yi recharging, mun yi task, sannan mun yi wato withdraw a cikin wannan platform kamar yadda kuke gani. So wanda yake da sha'awa zai iya jarabawa. Mun gode.